Da fitar farin ruwa da ƙuraje ƙanana, ciwon mara, ciwon baya, riƙewar baya, riƙewar ƙafafuwa, zafin tafin ƙafa, ciwon kwiɓi, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne. Ga sunan, ga sunan, ga sunan. To jaraba wa'annan guda biyu ne mun ba da su shekarar jiya ne ko jiya, to su za ku juya kuma ku yi amfani da su, ku mata da mazan duka zai muku amfanin sanyin mara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matsala ne ta sanyi, sanyin mara. Allah ka yaye mana wannan ciwo. Wannan ciwo ya fitina al'umma wallahi, ba mazan ba, ba matan ba. Ciwo ne wanda zaka ga mutum yana tafiya amma kamar gunki, kamar ice, kamar dutse, domin bai iya komi. Ciwo ne wanda idan ba kwantar da kai ake ba ƙara maka jini, ba kwantar da kai za a yi ba ƙara maka ruwa, ba zuwa za a yi ana maka jaje ba, ba iya magana ne ba ka yi ba, za ka sha shadda ka sha hularka, kana tafiya kana ƙasaita cikin al'umma, amma kuma baka da lafiya. Sanyin mara. Sanyin mara ya kashe aure, ya raba aure, ya haɗa faɗa, ya haɗa fitina, yana ma kan haɗawa. Allah ka cire mana wannan ciwo. Allah ka yaye mana wannan ciwo. Idan za ka yi fira da mutum 100, mutum 99 suna fama da wannan matsalar. Ko magunguna ga nan faɗa ake ana cewa ai, amma ba a yi. To ya za ku a warke? Ka ce wa mace ta yi, ta sha da mijinta, shi ya zumbura baki ya ce shi lafiyar shi kalau. Ka ce namiji ya yi, ita ta zumbura baki ta ce ita ba abin da ya dame ta. Ta za a yi ku warke? Ina sha gaya muku, biyun nan dole sai kun yi. Idan kana da mata huɗu, huɗu kana da sanyi, duka kuma hudun sai kun yi. Ba a warewa a ce wai a yi. Idan ka ce namu na gargajiya ne, na menene menene, ka je asibiti ka ce kana son maganin infection, ba a taɓa baka kai kadai, kai da iyalinka ne in sun kai su huɗu. Idan fa so ake a warke, ba so ake a ji sauƙi kwana biyu ba. To Allah shi datar da mu. Ranar na ba da wani abu wanda ya danganci saurin kawowa ga maza, to kuma shi din ne za a ɗauka a juya shi kuma a yi maganin sanyin mara da shi, na infection ɗin nan da kuke fama da shi. Kullum dai muna ƙara rairayowa mu zaƙulo abin da muka sani da wasu da suka gaggaya mana da masanan magunguna na haƙiƙa suke zuwa su gaya mana kuma mu gaya muku. To sai a jaraba, a gwada a gani. Menene maganin da za ku haɗa ku magance matsalar saurin kawowa da fitar farin ruwa da ƙuraje ƙanana, ciwon mara, ciwon baya, riƙewar baya, riƙewar ƙafafuwa, zafin tafin ƙafa, ciwon kwiɓi, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin kunne. Ga sunan, ga sunan, ga sunan. To jaraba wa'annan guda biyu ne mun ba da su shekarar jiya ne ko jiya, to su za ku juya kuma ku yi amfani da su, ku mata da mazan duka zai muku amfanin sanyin mara. Me za ku haɗa ku yi amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini, lafiyar jikunanmu. Mun ce masu neman ƙarin bayani za su kira mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda yake buƙatar maganin da muka haɗa, shi kuma zai mana test, mu za mu yi masa sending mu ce ya kira. Ina fatan an fahimce mu. Allah shi datar da mu. Abu biyun nan da na faɗa a shekaran jiya ko jiya su ne za a ba ku yanzu kuma ku yi amfani da su, kuma zai muku maganin infection sanyin mara. Shine garin kanumfari, garin kanumfari ko kuma kanumfari ka samo shi ka daka shi. Idan ka same shi sai a samu bacin an tankaɗe rabin ƙaramin cokali ko kwata ma, kai kwata ya isa, kar a sa rabi, 1 over 4, 1 over 4, 1/4 na ƙaramin cokali shi za a ɗiba sai a zuba a cikin madara ta ruwa gwangwani ɗaya ko nono adadin gwangwani, sai a zuba a ciki sai a sha kwana 3. A sha yau, a sha gobe, a sha jibi. Sai a bari, sai a ba da kuma kwana 3, sannan sai a ƙara sha kwana 3. Haka za a yi kwana 9.
Kwana uku uku, amma ana tsallake kwana 3. Idan ka sha yau, ka sha gobe, ka sha jibi, to za ka tsallake kwana 3 na gaba. In dai matsala ce ta sanyin mara, jaraba. Idan ka jaraba ka ga yayi, sanar da wasu, wata ko wani shi ma ya jaraba, kana da lada. Shikenan fakat. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.